Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah shi ya fi mana. Wannan yake da mata ɗaya a nan Maiduguri, ina da wata kuma a Dambuwa. Wai shin ya wajaba in ba su komai daidai wa daida, har abinci da sutura iri ɗaya da kuma rabon kwana? Ka'ida, idan mutum yana da mace sama da ɗaya, dole ya adalci. Adalci kuma kai da mai muka sha faɗa muna nanatawa, cikin rabon kwana, cikin abinci, cikin abin da ya shafi sutura da kuma yanayin inda suke zaune. Darajar ɗakin da wanda take zaune shine wanda take zaune, ko bambancin baya da yawa, bai kai da za a iya ganewa ba. Ha kuma abin da ya shafi abinci ko sutura, dole ne ka yi musu daidai wa daida iri ɗaya. A nan a sutura ba wai sai ka yi musu iri ɗaya ba ta fuskar launi, a'a, darajar su ya zanto ɗaya ce, tsadar suturan ta zanto ɗaya ce. Kila wancan tana son fari, wancan tana son baki, wancan tana son green, wancan tana son blue, wancan tana son white blue, wannan daban. Wajen kala ba a ce dole sai sun zama iri ɗaya ba. Ka ɗinka matan ka sutura iri ɗaya kamar uniform, a'a, wanda suka zaɓa, ke wani kala take so kaza, sai ka sai mata, ke wani kala yake so kaza. In sun ce yi mana iri ɗaya mu duka, shikenan sai kai musu. Amma ba daidai ba ne ka ce dole sai kala ta zama iri ɗaya. Wannan shine adalci. To amma idan ya kasance wata tana Dambuwa, wata tana nan Maiduguri, ya danganci yanayin sana'arka ko aikinka. Idan za ka iya rabawa, nan ka yi sati, ka je Dambuwa ka yi sati, hakan bai ci karo da yanayin aikinka ko sana'arka ba, to wannan shine wajibin da ya kamata ka yi. Amma mu ɗauka kai ma'aikaci ne a nan, kaga dole ranakun aiki kana nan gurin, wukiyar ne zaka je Dambuwa, to wannan dole sai kun yarjejeniya da ta Dambuwa ta yarda da wannan. Kin amince dan ga yanayin aiki na, ba ni da halin da zan kawo ku ko biyu gaba ɗayan ajiye a Maiduguri, ba kuma zan ɗauke ku dukan barku a Dambuwa ba in zauna a Maiduguri ina gwauranci da azumi ba mai dama mun kunu. To don haka yadda za a yi, ko dai in kawo wannan ta yi wata ɗaya a Dambuwa, in mai da take kuma ki zo ki wata ɗaya idan ya so, idan haka na ɗauka shi kenan. Ko kuma wancan tana Dambuwa haka tafi so ta zauna, wancan tana Maiduguri haka tafi so ta zauna, amma fa ta Dambuwa ta gane cewa ni ma'aikaci ne, dole ba zan iya zuwa can ba sai weekend. Ta ce na ji na gani na yafe ma, je ka zauna, shikenan ya halatta. Amma in ba ita ce ta yafe ba sai kai haka, ka zo nan ka yi sati, ka je can ka yi kwana 3, ko ka zo nan ka yi sati 2, ka je can ka yi sati 1, ba ita ta yafe ba, to ka tabbatar ka zalunce ta. Ya kamata ka san wannan. Wannan kuma ke cewa shan akwai laifi wajen kin bin sallah ga wanda bai iya warware kabli da badi ba? Ƙwarai da gaske. Dan a'a, ba wani laifi. Duk mutumin da ba iya warware tsakanin kabli da badi, bai sai zai gyara sallah ba, ba za a bi shi ba. Idan ya ce kafirta na kai, sai in ce ba kafirta ka ne ba, kana na a musulmi amma baka iya sallah ba. Ita ko sallah ana bin wanda iya ne. Da haka ka kauce a kawo wanda iya yi, kana nan a matsayin ka na musulmi. Yau ka mutu, mu za mu yi maka sallah kuma za mu yi maka addu'a, komai na musulmi za mu yi maka, amma ba za mu bi ka sallah ba, ba wai dan kai kafiri ba ne, sai dan baka iya sallah ba. Ya kamata mu bambance tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu. Wannan ya rubuta cikin harshen Larabci yake cewa wai da yawa daga cikin malamai suna cewa salatul fati babu kyau, menene ya haramta ta? Abin da yake tabbatacce cikin salati shine salatul Ibrahimiyya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ko wata siga makamancin wannan ya zo da siga ɗaiɗai guda shida, amma kowace siga a ciki akwai yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma yin salati ga Annabi Ibrahim, shine salatul Ibrahimiyya wanda shi manzon Allah ya koyar da bakinsa mai tsarki. Yayin da duk aka ce salatin Annabi to ana nufin shi. Amma salatul fati da salatun tunjina ko tunajjina da salatun nariya, dukkan waɗannan ba salatan Annabi ba ne ba. Dukkan su wannan ba su da alaka da manzon Allah. Manzon Allah bai taɓa koyar da su ba. Sayyidina Abubakar ko Umar ko Usman ko Ali bai taɓa koyar da su ba. Ba za ka taɓa ganin salatul fati cikin wani littafi na koyan addini ba, ko Ahlari ko Ismawi ko Izziya ko Risala ko Askari ko Mukhtasar Khalil, ba a yadda za a yi ganta. Ko da cikin Ismawi daga nan aka fara kawo salatin Annabi ga yadda za ka yi cikin sallah, salatul Ibrahimiyya aka kawo, ba kawo salatul fati ba.
Da haka salatul fati ba ta da alaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko alaka ta kusa ko ta nesa. Eh, sunan sa an ambata a ciki, amma ba shi ya koyar da ita ba. To abinda ko manzon Allah ya koyar shine abin da yake daidai sama da abinda wani kawo wanda baya da alaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tare da fatan an fahimta. Sai mu take ta nan, abinda muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.